Muna cikin Suratul Hudu, kuma a yau insha Allahu tabaraka wa ta'ala za mu tashi aya ta 26 a cikin Suratul Hudu. Idan mutane ba su manta ba, a jiya mun shiga bayani ne akan Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, kuma mun ɗan ambaci wasu abubuwa kan Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ta inda zai zama aƙalla mun ɗan san waye shi. Duk da Allah Tabaraka wa ta'ala yana baka abin da kake buƙata ne, Allah Tabaraka wa ta'ala baya baka abin da baka buƙata. In ma ya kasance Allah Tabaraka wa ta'ala baka labarin mutumin da dama ka san shi, to kuma sai a takaita wasu labarai a kai wanda baka buƙatar kuma a ƙara ma dogon bayani a kansa. Idan kuma za a baka labarin mutumin da baka taɓa jin labarinsa ba, to sai a gutsuro maka wani abu wanda kake buƙata ka sani a kansa, sai a faɗa maka. To shi yasa mafiya akasari duk abin da kaga Allah Tabaraka wa ta'ala bai baka labarinsa ba kuma baka san shi ba, to kuma baka buƙatar sani. Allah na baka abin da kake buƙata ne, domin shi Allah ya fi kowa sanin waye kai. Wannan dai shine a takaici. To Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin Alkur'ani ayoyi da dama Allah ya yi ta ba mu labari akan Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam da kuma irin gwagwarmayarsa, wahalhalu da Annabi Nuhu ya fuskanta, wa'anda wannan wahalhalu da Annabi Nuhu ya fuskanta wahala ce ba dan karan kansa ba, a'a, domin al'umma. Domin shi Annabi Nuhu ya riga ya ce la ilaha illallah, kuma Allah ne ya aiko shi. Idan ku ya ce la ilaha illallah, Allah ya aiko shi, shi ya tsira a wurin Ubangiji. To amma kuma sai yake kiran al'umma zuwa ga wannan abin da zai amfane shi din, domin su ma ya amfane su. To wannan shine abin da mutum ya kamata ya sa a zuciyarsa, cewar annabawa ga baki ɗayansu sun yi kira ne zuwa ga abin da zai amfane mu, duk da abin ya riga ya amfane su. To duk wannan wahalhalu da annabawa suke sha wahala ce na kai su amfane ka, ba don wai karan kansu ba. Babu wani annabin Allah wanda ba ma'asumi ba, na ɗaya. Babu wani annabin Allah wanda ba ɗan aljanna ba. Wannan abu ne guda biyu kenan. Shi yasa akwai annabawan Allah da har suka gama rayuwarsu ta wa'azi babu wanda ya imani da su a duniya, amma kuma wannan bai taɓa annabtaka tasu ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu irin wannan labari cewar ya ga wasu abebaɗe da za su fara matashin alkiyama. Daga ciki ya samu wasu annabawa tare da shi bai wuce mutum ɗaya ko mutum biyu ba. Allah ne ya aiko shi, amma iya waɗanda suka imani da shi kenan. Ya ce wani annabin tare da shi babu kowa, shi kaɗai ne, a bayansa babu wanda yake bayansa, sai Annabi Isa, Annabi Musa alaihi salatu wasalam, sai kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi waɗanda suke da dandazon mutane da suka imani da su a ciki babu dandazon da ya kai dandazo na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To amma kuma wa'yancan annabawan su ma suna nan a matsayinsu na annabawa, kuma suna nan a matsayinsu na samun aljanna mafi ƙoƙuwa da kuma daraja, duk da babu wanda ya imani da su. To shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya wa ɗan adam dan ya fahimci wa'azinka wannan wani abu ne da yake da mahimmanci a rayuwarka na ka kira al'umma zuwa ga gaskiya. Bayan mahimmanci, malamai kuma suka ce wajibi ne, domin dole sai an samu al'amur bil ma'rufi kuma an samu annahi anil munkar. Addini ba addinin ni kawai na tsira ba ne. Mukan iya cewa ni na hau tudun na tsira, da haka duk abin da ya samu sauran babu ruwanka. Kamar yadda ake wata karin magana wacce ba ta da ma'ana sosai, sai a ce idan gemun dan uwanka ya kama wuta, to kai kuma sai ka shafa naka ruwa. Ba a ce ba daidai ba ne, tabbas in gemun dan uwanka ya kama wuta ka shafa naka ruwa, kuma ka je ku kashe wannan wutar ta wancan mutum. Ko kuma a ce idan jifa ya haure kanka to ya fada kan uban kowa. Kaga wannan kalma ce ma da babu daɗi a cikinta. To amma ita kuma a shari'a abin da ake nufi buƙata ga kai shine ka yi ƙoƙari ka tabbatar al'umma ba su halaka ba, kuma ko da al'umman za su halaka ka, kada ka yadda su al'umma su halaka sai inda ƙarfin ka ya ƙare. To shi yasa wasu annabawa ma an halaka su a ƙoƙarin ganin al'umma ba su halaka ba. Shi yasa ƙoƙarin ya nuna al'umma wannan shine gaskiya, su kuma al'umma sai su kasa fahimtarsa, sai su halaka shi. Allah ya faɗa akan Banu Isra'ila da annabawansu yake cewa fariƙan kazzabtu wa fariƙan taqtulun.
Wasu annabawan da suka zo kun ƙaryata su, wasu kuma kashe su kuka yi, amma kuma wannan bai hana a ci gaba da nuna musu cewar ga hanyar da zai zama tsira a gare ku ba. Wasu al'umman a cutar da su, su annabawan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an cutar da shi. Annabi Musa alaihi salatu wasalam, al'ummarsu sun cutar da shi, har Allah yake cewa la takunu kallazina azaw Musa. Ku mutanen yanzu na zamanin manzon Allah, kar ku zama kamar waɗanda suka cutar da Annabi Musa alaihi salatu wassalam, kar ku zama irinsu. Amma an cutar da annabi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an masa cutar wadda ya wuce kima. Na san jama'a ba za su fahimci irin cutar da annabi ba, domin mafiya akasarinmu mun yi wata irin rayuwar da ba mu san wane ne Allah ba. Domin shi annabi ya fi masanin waye Allah, kuma Allah ne ya aiko shi. Shi ya san waye Allah, kuma Allah ne ya aiko shi, kuma ka zo ka ce da shi ƙarya yake. Annabin na da dama ya ɗaga hannu ya ce ya rabbi, azabar Allah ta sauka a kanku, amma ba zai iya ba saboda tausayi da kuma ƙauna da yake muku. Ku cutar da annabin, duk da haka ya muku addu'a mai kyau. Allah Ubangiji ya ƙara kai rahama da salatinsa ga annabawan da suka shuɗe. Duk waɗannan gwagwarmaya don mu mu zama mutane ne. Kuma yanzu haka suka yi, yanzu babu sauran annabi a duniya, amma kuma asar ɗinsu gashi yana nan, muna faɗin kalimatin shahada kuma muna yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala godiya a kai. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala bayan ya fara ba mu labarin annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, Allah yake cewa laqad arsalna nuhan ila qaumihi inni lakum nadhirun mubin. To bayan annabi Nuhu ya faɗa wa al'ummarsa cewar shi fa mai gargaɗi ne, me wannan kalmar da yake faɗa masa shine ya faɗa masa shi fa annabin Allah ne, kuma Allah ne ya aiko shi. Ya kamata su fahimce shi, don mu'ujizar annabin Allah ta farko shine yana da wasu ɗabi'u wanda mai hankali, tabbataccen hankali, ba mahaukaci ba, bai isa ya karyata shi ba. Shi yasa babu wani annabin Allah da bai da wannan mu'ujizar. Shi yasa ba a taɓa ɗaukar annabi an zaɓe shi cikin mutane miyagu ba. Ba a taɓa zaɓin annabi wanda ya taɓa yin ƙarya a rayuwarsa ba. Ba a taɓa ɗauko annabi cikin wata al'umma da za ka ƙyamace su ba. Ba a taɓa ɗauko annabi cikin tsatsan da yake da naƙadi ko suka a ciki ba. To za ka samu shi annabin a irin tsatsan da zai fito ko a tarihin tsatsan ba ka kama su da wata illa. Shi ne ka zo ka ce a'a, to shi wannan annabin Allah wala Allah a wani tsatsan can an taɓa yin zina, ta wace hanyar aka haifi kakanninsa, ba za ka taɓa samun wannan ba. Ba za ka taɓa samun annabi wanda a yarantarsa ya aikata wani abun kunya ba, babu shi kwata-kwata a rayuwarsa. To shi yasa babu wani annabi wanda yake da wani naƙadi a rayuwarsa. To shi yasa al'umma suna zaune da annabi kafin a aiko shi a matsayin annabi ba su iya cewa shi maƙaryaci. To irin waɗannan mutane Allah Tabaraka wa ta'ala yake zaɓowa cikin annabawa. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara tabbatar mana da cewa Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nasi. Allah ne yake zaɓen manzanni daga cikin mutane kuma ya zaɓi manzanni daga cikin mala'iku. Wannan zaɓin na Allah ne, ba naka ba ne. Shi yasa Allah yake cewa game da mutane, yake cewa ma kana lahumul khiyara. In dai zaɓi ne, su al'umma ba su da wannan zaɓin. Wanda yake da zaɓin shine Allah, shine yake zaɓo wa'annan manzannin cikin mutane waɗanda baka isa ka ce waɗannan mutanen ba mutane ba ne. To kuma duk da hakan annabin in ya zo ce da al'umma ni annabin Allah ne, to shi kuma shaidan sai ya shigo cikin al'amarin. A lokacin kuma sai ka tara hasada ta fito, sai gaba ta fito, sai tsana ta fito, sai kuma ƙoƙarin nuna fifiko ya fito. Shi kuma shaidan sai ya lullaba al'umma, sai ya hana su fahimtar wannan annabin Allah. Allah Ubangiji ya samu mu ƙara fahimtar annabin da aka turo mana. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana. To shi wannan annabin bayan ya faɗa musu shi annabin Allah ne, to yanzu ya faɗa musu wani abin da yake tsoro. Shi yasa idan kana da'awa ka lura da wannan. Allah yake cewa
ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم.
Na farko saƙon ne, saƙo wanda annabawan suke zuwa da shi. Babu wani annabi face ya zo da wannan saƙon, shine Allah ta'budu illallah, kada ku bautawa kowa sai Allah. Bai ce shi ba.
Shi sa Allah ke cewa wala ya'murukum an tattakhidul mala'ikata wan nabiyina arbaba a ya'murukum bil kufri ba'da idh antum muslimun. Allah yake cewa ba zai umarce ku ba ku riƙi mala'iku ko ku riƙi annabawa su zama muku abin bauta. Duk annabin Allah idan ya zo yakan ce ku bautawa Allah ne, amma bai ce ku bauta masa ba. Wannan idan mutum na da hankali, shi ba yana karkata al'amari zuwa gare shi ba ne, yana karkata al'amari zuwa ga wanda ya kamata a ce kun san shi. A wannan lokaci annabawa ba suna kokawa da al'ummarsu su yadda akwai Allah ba, a'a, suna kokawa da al'ummarsu ne al'ummar su fahimci wannan Allahn da suka yarda da shi, shi ya cancanta a bauta masa. Shi yasa ba a samu matsala akan tauhidi na rububiyya ba, sai dai akan samu matsala akan tauhidi na uluhiyya, su yadda Allah shine wanda ya cancanta a bautawa ba waninsa ba. To shi ke cewa Allah ta abudu illallah, kada ku bautawa kowa sai Allah maɗaukacin sarki shi kaɗai. Kan na haka dukkanin annabawa idan suka zo saƙonsa ɗaya, a ni'ibudullaha wajtanibu tagut. Sukan zo da saƙo ne ku bautawa Allah shi kaɗai kuma ku nisanci at-tagut. At-tagut shine al-ma'budu siwa Allah, ku nisanci wanda ake bauta wanda kuma shi ba Allah ba ne. Kenan idan za ku yi bauta, ku bautawa Allah shi kaɗai. Wannan shine babban saƙon. Kuma bari in gaya muku, Allah Tabaraka wa ta'ala babban abin da yake buƙata a gurin ka kai, kar ka shirka da shi, ka bauta masa shi kaɗai. Wannan shine saƙon, ka yadda shi za a bautawa. Idan ka faɗi wannan za ka shiga aljanna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa wa Huzaifa ibn Yamani ce kar ka gaya mutane don kar su dogara. Wace kalma ce? Shine duk mutumin da ya mutu da wannan kalima ta la ilaha illallahu khalisan min kalbihi, ya zama a zuciyarsa haka yake nufi cewa ba abin da za a bauta da cancanta sai Allah, ya ce dakhalal jannata, zai shiga aljanna. Ya ce ya Rasulullahi, afala ubashiran nas, bari in je in yi wa mutane bashara. Sai ce ka ƙyale su, ba su gama fahimtar ta ba yanzu, domin idan ka faɗa musu izan ya takilu, sai su dogara akan wannan mujarradin kalimacin shahada su daina yin sauran ayyuka. Saboda abin da ake buƙata a gurinka mafi mahimmanci shine kalimatin shahada. Wata rana a cikin wani hadisi wanda Imam al-Bukhari ya rawaito, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an neme shi ba a gan shi ba. Da haka sahabbai suka bazama neman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wanda ya fara ganin manzon Allah Abu Hurairah ne sallallahu alaihi wasallama. Da ya hango manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a bayan wani guri ko dutse ko sauransu, ya zo ya samu manzon Allah ya ce, to ai ko muna neman ka. Sai manzon Allah ya ce da shi, ka zagaya bayan nan, duk mutumin da ka gani ka ce da shi duk mutumin da ya ce la ilaha illallah zai shiga aljanna. Abu Huraira domin ya ƙara tabbatar da manzon Allah ne ya faɗa masa, sai manzon Allah ya bashi takalminsa guda ɗaya ya riƙe. Da haka yana zuwa kowa ya san ya ga manzon Allah, tunda lokacin manzon Allah yake nema. Yana zuwa wanda suka fara ido huɗu da shi Umar ɗan Khaddabi. Suna ido huɗu da Umar ɗan Khaddabi, sai ya gaya Umar ɗan Khaddabi manzon Allah ya ce wanda ya faɗi kalimatu la ilaha illallah zai shiga aljanna. Umar ya ɗan dakar a ƙirjinsa sai ya dawo da shi ya kawo shi gurin manzon Allah. Ya ce ya Rasulullahi, kada a gaya mutane su dogara da wannan, domin in suka dogara da wannan shi kuma shi shaɗan ya shiga sai ya wa ɗan adam illa. To shi yasa duk wani annabin Allah idan ya zo yakan nuna mutane a bautawa Allah shi kaɗai. Babu annabin da ya ce a bauta masa, babu. Kuma ba zai ma kaya maka ya ce ka bauta masa ba, Allah ya ce ka bautawa. Kuma babu wata mu'jiza da annabin Allah ya wanda ya ce shi yayi ba a taɓa samu ba. Annabi Isa alaihi salatu wassalam mu'jizoji ya aikata manya-manya. Dan daga cikin babban mu'jiza da Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya aikata, ya ce yana zuwa ya ƙera yumɓu, ya yi shi kamar hay'atun tsairi, ya zama kamar tsuntsu daga yumɓu, taɓo kenan. Ya ce sai ya yi busa a ciki, ya ce fa ya kunu ɗairan bi iznillahi, sai ya zama tsuntsu amma da izinin Allah. Ya ce yana raya matacce, shi ma ya ce da izinin wa? Allah, ba shi ya yi ba. Ya ce wa ubrihul akmaha wal abarasa, ya ce shi ma bi iznillahi. Mutumin da yake Kuturu, makaho, sai a warkar da shi. Ya ce duk ina yin wa'anne da izinin Allah, ba ni ba ne. Babu wani annabi da ya tattaro al'umma ya nuna masa aikin nashi ne, sai dai ya nuna masa aikin na Ubangiji. To wayannan su ne annabawan Allah. To kai ma a matsayinka na ɗan adam, ka gane duk lokacin da ka ga wata ni'ima a rayuwarka ta bayyana, to ka nuna wa al'umma wanda ya baka ni'imar, ba kai kai musu tunƙaho da ni'imar da kake da ita ba. Sai ka gaya musu ka ce Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya mun wannan ni'imar, Allah Maɗaukakin sarki shi ya ƙawata ni da waɗannan abubuwan da kuke gani, don ba ƙarfi na ba ne. Idan ƙarfinka ne, akwai wanda ya fi ka iya abin da kake yi kuma Allah bai bashi. In kasuwa ce, akwai wanda ya koya ma kasuwanci har yanzu a talaka. Idan kana tunanin kayi karatu ne, akwai professors da dama wanda yanzu da kyar yake ɗaukar nauyin iyalansa. Amma kai kuma Allah Ubangiji ya fifita ka, sai ka yadda wannan ni'ima ni'ima ce wacce Allah Tabaraka wa ta'ala ya ma, ba wanda kai kai wa kanka ba. Na farko kenan shine ka nuna wa mutane Allah. Malaman tarbiyya suka ce idan kai aure, abin da ake so farko ka nuna matarka, ka nuna mata Allah, ba ka nuna mata darajarka ba kai a matsayin miji. Idan ta fahimci wane ne Ubangiji, to za ka zauna lafiya a gida. Idan ba ta fahimci wane ne Allah ba, to za a samu matsala. Shi yasa daga lokacin da kai aure, ta ji a zuciyarta duk abincin da ka kawo Allah ne ya baku, lafiyar da kuke da shi Allah ne ya baku, gidan da kuke zaune wannan kyauta ce ta Allah, lafiyar da kuka samu kuke zaune lafiya Allah ne. Shi yasa daga lokacin da ka ɗora ta akan wane ne Ubangiji, to komai na rayuwa kuma sai ya sauke. To shi yasa bayan annabin Allah, Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, ya faɗa musu yanzu shi manzo ne, Allah ne ya aiko shi. To saƙon farko sai ya gaya masa cewa su bauta wa Allah shi kaɗai, sai ya nuna musu wane ne Allah. To na biyu kuma sai yake gaya musu tsoron da yake ji a kansu in sun ƙi masa biyayya. Shine ba wai su ƙi masa biyayya ba ne matsalar, inda dan takaran kansa ne babu matsala, amma idan ba su yi masa biyayya ba akwai wani abin da zai faru. Shi ne Allah yake cewa bayan yake gaya musu Allah ta abudu illallah, kada ku yi wa kowa bauta sai Allah Tabaraka wa ta'ala, sai yake cewa inni akhafu alaikum azaba yawmin alim, ni ina muku tsoro na wata azaba ta rana mai raɗaɗin tsiya. Ni wannan abin shi nake tsoro. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam lokacin da yake wa mahaifinsa Azara wa'azi, ya faɗi wata kalma, ya ce ya abati, ya babana, inni akhafu ayya masaka azaban minar rahmani fatakunu min lishaitani waliya. Ya ce wallahi tsoro nake ji baba, tsoron da nake ji shine a ce wata azaba daga wajen Allah mai rahama ta same ka. Ya ce ayya masaka azaban minar rahmani, domin Allah mai rahama ne. Kaga na farko da ya ce da kai, bai ce da kai ayya masaka azaban minar lahi ba, sai ya ambaci sunan Allah da mai rahama, domin Allah mai rahama ne. Wannan rahamar ita kake fara kawowa, domin Allah ya ce inna rahmati wasi'at kulla shay'in, rahama ta tayilwaci dukkanin komai. Domin cikin rahama ta Allah Tabaraka wa ta'ala 99 wanda Allah ya kirkiro ta, ya halicce ta, ƙwaya ɗaya ne aka sako mana duniya. Manzon Allah yake cewa da ita ce za ka ga dabba ta ɗaga kofatanta don katta taka ɗanta. Wannan tosayin, wannan kashi ɗaya ta rahama ne, sauran duk ranar tashin kiyama za a yi su. To shi Allah Tabaraka wa ta'ala mai tosayi ne kuma mai jin kai. To kuma yanzu a samu wanda yake da tosayi, wanda yake da jin kai, wanda yake da rahama, wanda yake da sassauci ya maka azaba, lalle kai ka jawo wa kanka. To shi ne Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam yake cewa inni akhafu, tsoro nake ji, ba mujarradin kafircin ka ba ne, a'a ina jin tsoro ne ayya masaka azaban minar Rahman, a ce wata azaba ta same ka daga wajen Allah mai rahama, fatakuna li shaytani waliya, ka zan majibinci ga shaytan, shi kuma shaytan ya farin ciki, dan daga lokacin da ka shiga cikin azaba shi kuma shaytan hankalinsa ya kwanta. Duk da fa shaytan ba zai jura azabar Allah ba, amma ya riga ya ansa shi za a yi mara azaba, amma zai kwaso mutane kuma ka yadda ka shiga ciki, ba tun shaidan ya gaya maka cewa zai kwashe ka.
To shi sa farko shine ka nuna ɗan adam tsoron da kake ji idan ya kauce, kuma tsoron ba kai za ka yi masa ba. Amma misali, in kai kaza zan dake ka, in kai kaza zan mare ka, in kai kaza zan daina maka magana, in kai kaza zan daina baka abinci, ba shi ba ne matsalar. In kai kaza ga abin da Allah zai ma, ni shi nake ma tsoro. To shi ma Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam sai yake cewa wallahi inni akhafu alaikum azaba yawmin alim, ina muku tsoro na wata azaba ta rana mai raɗaɗin gaske. Shi kuma azabar Allah yake cewa gairu ma'amun, ba wanda ya isa ya amince mata. Kuma idan aka fara azabar ba a yin sassauci a kanta. Ita azabar duniya ana sassauci, Allah ce la yufattaru anhum azab, ita azabar ba ta da fatara, ba a samun wata gaba a zo a ci wai bari a huta, ba a yin wannan. Idan aka fara yin ta, an fara yin ta kuma har abadan abada. Kuma ba magana wai ka samu sauƙi, ba magana wai kuma ka saba da ita, babu wannan. To shi sa kuka ga annabawan Allah suna ta ƙoƙari domin sun san waye Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana gaya wasu sahabbansa yake cewa inni la a'lamukum billahi, ya ce na fi ku sanin waye Allah, wa ataqakum la, dan haka na fi ku takawa ga Ubangiji din, dan haka na san Allah, kan nan na fi ku tsoronsa dan na san sa. Amma mu yanzu ba mu san waye Allah kamar yadda manzanni suka san Allah ba. To shi sa manzannin suke nuna mana akwai fa matsala in mutum aka wayi gari ranar tashin alkiyama aka ce ya shiga wuta. Suka ce wannan azabar azaba ce mai bala'i, azaba ce wacce ba wanda zai maka kwaɗayin ka same ta. To ga ansa daga wasu mutane, Allah yake cewa
فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما نراك إلا بشرا مثلنا وما نراك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا بادي الرأي وما نرى لكم علينا من فضل بل نظنكم كاذبين.
To wannan wata magana ce lokacin da Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam ya fara yin wa'azi, waɗanda suka fara adawa da wa'azinsa su ne manya-manyan ƙasa. In aka ce da kai almala'u, su ne waɗanda suke cika idanun mutane da kwarjini. Domin duk duniya idan ka je akwai kuma wata al'umma, a kowace irin al'umma da ta taso za ga akwai wasu keɓaɓɓun al'umma waɗanda Allah ya fifita su. Imma Allah tabaraka wa ta'ala ya ba su mulki wanda ake ɗaukaka su a kanta, imma Allah ya ba su dukiya, imma kuma Allah ya ba su ilimi, imma Allah ya ba su wani ƙarfi da ɗaukaka wanda al'umma suke ƙaddara su waɗannan mutanen. To irin waɗannan mutanen mafiya akasarin al'umma sun fi sauraron su akan waɗanda ba su ba. A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wata rana manzon Allah yana zaune sai wani mutum ya wuce. Sai manzon Allah sallallahu alaihi yake ce da sahabbansa, me kuka ɗauki irin waɗannan mutumin a cikinku? Shi wannan mutumin ya za ku ɗauke shi a cikinku? Sai suka kalle suka ce, to wannan ya Rasulullahi hariyun in kaɓa ba ayyunka wa in takallama ayyusma ali qawlihi. Yace wannan mutumin tabbas a cikin mu mun ɗauke shi, in ya nemi aure za mu ɗauki aure mu bashi saboda yana da daraja, idan kuma zai yi magana za mu zo na mu saurare shi. Yace to shikenan. Ana zaune kuma sai wani mutum ya wuce, sai ce shi kuma wannan fa? Suka ce wannan wallahi hariwi in khataba Allah yunka, wannan in ya nemi aure cikin ba za mu bashi ba saboda ba mu ɗauke shi a matsayin wani ba. Wannan shine reality na abubuwan da yake faruwa. Suka ce ba mu ɗauke shi matsayin komai ba, kuma inda zai magana ba za a saurare shi ba. Kenan a ɗabi'atan akwai mutanen da al'umma suke sauraron su saboda wani irin daraja da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su, kuma har yanzu ba a canza ba. Shi sa duk inda ka zo ka samu cikin al'umma, ka fara yi wa kanka wani irin hisabi a duniya. Wani hisabi za ka yi wa kanka a duniya shine ka fara tunanin kana cikin al'umma da ake sauraro ko baka cikin su. Idan kana cikin al'umma da ake sauraro, to ka sani za ka iya shiryar da mutane kuma za ka iya batar da su in shaidan ya taimaka maka. Daga lokacin magana ka tana da ƙarfi, Aikinka yana da ƙarfi. Idan kai magana za ka ɗauki magana, kai ba a ɗauke ta komai ba, amma kuma tun da ana ƙaddara ka, an ɗauki magana da faɗi, kai ne baka sani ba. Saboda Allah Ubangiji ya ɗaukaka ka cikin al'umma da kake zaune a ciki. Ko da kai ko kana kallon kanka ba kowa ba ne, amma kuma su al'umma suna ƙaddara ka, sun ɗauke ka mutum ne kai. To haka sai mutum ya gane cewar cikin al'umma waɗannan mala'u ɗin ba a taɓa daina zauna babu su ba. To kuma su ne suka fara fuskantar Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. To kun kusa a cikin akwai wahala. To da suka fuskance shi, sai Allah yake cewa faqalal mala'ul ladina kafaru, waɗannan manya-manyan gari, amma waɗanda suka yi kafirci, domin a cikinsu kuma akwai waɗanda za su yi imani, domin Allah Tabaraka wa ta'ala baya mutane kuɗin goro sai a haɗa su gaba ɗaya a ce kafirai ne, sai a ce a wasu a cikinsu. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa irin waɗannan mala'u shine sadatu al'uzama'u, manya-manyan gari masu faɗa aji, waɗanda suke kafirai, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce min qaumihi, daga mutanen Annabi Nuhun, Banu Rasib, sai suka ce na farko, ma naraka illa basharan mithlana. Wannan shine uzurinsu na farko. Mu na farko muna ma kallo kai mutum ne irin mu. Shine ma naraka, ba ma kallon ka illa face basharan mithlana, mutum ne irin mu. Ya za ka zo ka ce Allah ya aiko ka batun kai mutum ne? Domin ɗabi'a ta ɗan adam mafiya akasari yakan ɗauki sai wanda yake da wani fifiko na zahiri a kansa ya isa ya fito ya faɗa masa gaskiya. Amma wanda ya fahimci gaskiya shi kuma sai ya gane ɗabi'an mu'minai, su ne allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Su kuma magana suke bi, za su saurari magana sai su bi mafi kyawu. Allah ce ula'ikan lazina hadahumullah, irin waɗannan ne Allah ya shirye su, waɗanda su kuma za su kalli maganar ka ne sai su duba magana. Wasu kuma ba magana suke kallo ba, kai suke kallo. To shi sa sai suke kallon Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam, ai mutum ne, ya za a yana mutum ya ci abinci kamar da suke cin abinci, ya sha kamar da suke sha? Wannan maganganu ba a daina faɗa annaba Allah ba har zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi sa kafiran Maka suka dubi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka ce da su, to in haka ne, mali hadhar rasul ya akulu ta'am wa yamshi fil aswaqi, me ke damu wannan manzo ya ci abinci, mu ci abinci, kuma ya je kasuwa ya nemi abin da zai ci ya rayu, mu ma mu je kasuwa mu nemi abin da zai mu ci ya rayu, kuma ya ce shi annabin Allah ne? Su a nasu tunanin, tunda Allah ne ya aiko shi, ya kamata a ce duk wahalhalu da suke yi su ya zama shi yana da wani fifiko a kansu, me yasa bai da shi? Har ma suke cewa, to don me yasa ba za a saukar masa da wata irin taska ba daga sama wanda kawai sai ya rinka ɗaukar kuɗi a cikinta? Aw takuna lahu jannatun ya'kulu minha, ko ya zama ga wata gona wanda zai rinka cin abinci daga wannan, dan me yasa ba zai haka ba? Wannan shi ne tunaninsu. Ya je kasuwa ya nemi arziki kuma ya zo ya gaya masa shi annabi ne, su ba su yarda ba. A wani bayanin ma sai suke cewa da a ce mala'iku ma aka sauko, su suna kallon da ya fi sauƙi. In ba za a sauko da mala'ika ba, dole a samu mala'ika tare da manzan Allah wanda zai dinga gaskata manzan Allah. In manzan Allah ya magana, sai mala'ika ce lalle magana da ka faɗa haka ne. Wannan shine tunaninsu. To kuma sai Allah yake faɗa musu, yake ce da su, a'a, ai da a doron ƙasa mala'iku ne suke tafiya mutma'innina, cikin nutsuwa kamar mutane, la ba'asallahu ilaihim malakan rasulan, da Allah sai ya turo musu su ma mala'ika manzo. Amma ku ba ku buƙatar mala'ika manzo, dan da Allah ya ɗauko mala'iku su ne a doron ƙasa, Allah ce lauqudiyal amru, da an riga an gama. Baka isa mala'ika ya ce da kai kai imani ka ce baka imani bai ƙyale ka. Shi ba zai iya wannan haƙurin ba, don Allah ya halicce su, la ya asuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maru. Su ba sa saban Allah, kuma duk abin da aka umarce shi suke yi. Mala'ika ba zai jure ka kalle shi ka zo ka ce da shi ba za ka imani ba, zai ƙyale ka ba, halaka ka zai. Kuma na biyu, annabawan Allah Tabaraka wa ta'ala koyi ake da su ai. Allah ce laqad kana lakum fihim uswatun hasana, kuna da abun koyi kyakkyawa a cikin waɗannan annabawan. Inda mala'ika aka sauko da shi a doron ƙasa, ya za mu koyi da mala'ika? Shi da baya cin abinci kuma baya shan abin sha, Ba shi da farji balle ya jima'i. In ya mana magana ma ba za mu gaskata shi ba, kuma ba za mu fahimce shi ba. Dan yanzu in mala'ika ya zo ce da kai kakka ci haram, sai ka kalle shi ka ce a saboda baka da ciki ne, kai baka san me ake kira yunwa ba, ba za ka gane ba ne. In ya ce kar kai zina, sai ka kalle shi kai dariya. Matsala ka baka da farji, baka da sha'awa kamar mu, ba za ka fahimci irin sha'awa da take damunwa ba, za ka gane ba. To amma sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko basharar rasula, mutum irinka amma manzo. To shi wannan manzon duk abin da kake ji da shi na rayuwa na halitta yana da shi. Yana da sha'awa amma bai zina ba, yana da ciki yana jin yunwa bai yi sata ba, yana da jiki akan tufafi bai yi tsirara ba, yana da kwaɗayi na dukiya bai yi handama ba. Duk abin da Allah yake cewa zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatiril muqantara, wa'annan ɗabi'u na ɗan adam ɗin na halitta shi ma yana jin yana da su, amma ya ƙi saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana. Shi sa bai ba, domin kai ma ka kalla ka ce ashe ni ma zan iya, kai ma sai ka ƙi. Shi sa Allah ya aiko mana mutane a matsayin manzanni. Shi sa Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Yanzu mu kalli manzon Allah sai mu koyi da rayuwarsa, domin duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi yayi sai ɗaiɗaikun abubuwa wanda aka ce kar mu koyi da shi a ciki, shi kuma wahala ce extra. Allah ya ce kada mu koyi da manzon Allah wannan. Amma idan ka ce za ka yi, ka yi in za ka iya, da wahala ai. Manzon Allah na wusali, kai za ka iya wusali? Me wusali shine zai iya kwana 3 yana azumi bai ci ba bai sha ba, ko fiye da haka ma. Kuma ya ce kada ku kwaikwaye ni domin akwai wahala a ciki. Ni kuma abitu yut'imuni rabbi wa yasqini, ina kwana Ubangiji na ya ci da ni ya shayar da ni. Da haka kada ku kwaikwayo na ni a wannan. Manzo Allah na auren mata fiye da guda huɗu. Mu yanzu nan an ce ma auri guda huɗu, mutum ne suke da huɗu? Wallahi ga wannan masallacin da muke ciki yanzu, in na ce a ɗaga hannu wanda yake da mata huɗu a nan, kuma an ƙyale ka, Allah ya sauke. Ba na tunanin akwai mai iya ɗaga hannu a nan mutum 10 da suka ce suna da mata nawa? Hudu a nan cikin masallacin nan, duk wannan taron da muka yi. Kuma Allah ya ce inda daɗi ne, me yasa ba ku yi ba? In daɗi ne ai sai me? Ashe kenan wata wahala ce mai zaman kanta, shi yasa muka guje ta. Sai muka tsaya wa in khiftum Allah ta'dilu ne fawahida, mafiya akasarin ma haka ake. To amma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi fiye da wannan, kuma ya tara tsofaffi, kuma Allah ya saukar da wasu ayoyi a kansu. In aka saukar da ɗaya kan matarka ka shiga uku. Allah ce la yahillu lakan nisa min ba'd wala an tabaddala bihinna min azwajin walau a'jabaka husnuhunna. Haka Allah ya gaya manzon Allah, ya ce da shi baya halatta ka auri wata matar. Wannan kuma an tabbatar da auren ya tsaya, baka isa ka canza su ba. Idan matarka aka ce aya ta sauka a kanta, baka isa ka canza ta ba, baka isa ka yi mata kisha ba, ya za ku zauna lafiya? Yanzu dan makamin da muke da shi muke dan taimaka mu dan samu dan ba su tsoro, ba wannan ba ne ta rage mana? In ka dan yi ni fa a ƙyale ni fa, wallahi in kika bani haushi zan karo wata, kuma duk an san ba za ka iya ba. An gane me nake nufi? Ko kuma wallahi in kika ba haushi ma sai kowa ma ya kama gabansa. To shi kuma manzon Allah aka ce a'a ba zai ba, kuma aya ce ta Qur'ani ta sauka. Wannan wahala ce, amma manzon Allah ya ɗauka ya jure ya karɓa. Mata ya aura mafi alherin mata, amma suna da ɗabi'u na mata, ba wai sun fita daga cikin ɗabi'an mata ba ne. Kuma manzon Allah ya yi haƙurin jimurin zama da su sallallahu alaihi wasallama. To shi sa aka ce ai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, inda aka ce wannan hususiya ce ta manzon Allah, wata wahala ce extra wanda aka jingina ta ga manzon Allah, mu kuma aka yi mana sauƙi, aka ce mu yi haƙuri. Hatta nafilar dare da kuke kallo muna yi yanzu daga Ramadan sai Ramadana, manzon Allah wajibi ne a kansa. Dan Allah ya ce wa minal layli fatahajjab bihi nafilatan lak. Allah ce cikin dare ka tashi ka yi tahajjudin nafila. Haka Allah ya gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi wajibi ne a kansa yake yi. Mu fa sai Ramadan, daga wannan Ramadan din kuma sai wata Ramadan. Mafiya akasari bayan tarawun nan mutanenmu Wani ba zai ƙara ƙiyamun laili ba sai Ramadan ta zo. Gashi kuna gabana, ban ce kai ba, ban ce ni ba, in aka haɗa mu dai duk mun san yadda ake. Allah dai ya ƙarfafe mu, amma shi annabin Allah dole yayi, dole ne shi yayi. To wannan shi ne annabin Allah. To sai Allah ya aiko mana da mutane a matsayin annabawa. Yana ka ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Allah ce manzo ya zo muku daga irin iranku, ba mala'ika ba ne, ba ajani ba ne, ba dabba ba ne, mutum ne yadda kuke kallon ku mutum, amma akwai bambanci tsakaninku da shi. Shi da ke cewa kul, ka faɗa musu, inna ma ana basharun mislukum amma yuha ilayya. Bambanci na da ku, ni ana yi min wahayi. Wahayi kuma babu ni'imar da ta kaita a duniya. A ce Allah na yi ma wahayi, za ku ji bayanin ni'imar wahayi a wannan karatun da muke yi. To shine Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam, waɗannan mala'u ɗin sai suka ce a'a, shi Annabi Nuhu ainihin mutum ne kamar su. Na biyu suka ce wa ma naraka taba'aka illa allazina hum araziluna, ba mu ga kuma masu binka ba sai waɗanda suke kuma makaskantanmu ne a cikinmu. Yanzu ɗan adam shi da karan kansa yake kallon shi ya ɗaukaka, wancan kuma ya kaskanta. Daga cikin kuskure na rayuwa shine ka riƙa kallon wani mutum kana ganin wai kai kafi shi. Shi ma kuskure. To kafi shi a me? Allah zai iya baka dukiya, shi kuma ya fi ka lafiya, sai me? Kina akwai abin da ya fi ka. Yanzu akwai wanda wallahi ko fiyo wata wannan ya ɗauka ya sha sai an kai shi asibiti. Idan ka je ka samu leburori suna aiki, abin zai baka sha'awa kuma ya baka tsoro. Ruwan da kusan ake wanke hannu a ciki da siminti shi za su ɗauka su sha, su ci tuwo su sha, kuma su yi na bayan shekara ɗaya ka gan shi lafiya lau. To idan ka fi leburan dukiya, gidanka ake gina, shi kuma ya fi ka ƙarfi da lafiya. To akwai abin da ya fi ka. Shi sa kada ka taɓa kallon mutum ka ci wai kai ka fi shi, a'a. Allah mana manzon Allah ya faɗa mana bayani akan wasu irin mutane, ce rubba ash'asa a gabara madafu'in bil abwabi law aqsama ala Allah la abarra. Akwai mutumin da zaka gan shi a ɗabi'ata in ka kalle shi wallahi in zai shigo na ba za ka bari ya shigo ba, saboda yanda jikinsa yake, yanda rayuwarsa take a fili. Amma Allah ya ce a wurin Allah da zai yi rantsuwa akan Allah, Allah ba zai bari ya kafara ba, saboda darajar da yake da shi wurin Allah. To su kuma sai suka yanke ƙauna, sai suka ci a'a su sun fi wani. Sai suka zo suka lissafa kansu, suke kallon ɗaukaka ce Allah ya musu. Shi kuma kamar da na faɗa muku, duk yanda kake tunanin kafin mutum akwai inda ya fi ka shi. Shi wannan mutum akwai inda kuma shi ya fi ka. To shi sa ka yadda da Allah Ubangiji ya ɗora ka akan wani yanayi, kai ya fifita ka akan wani don ka amfane shi da wani abu da shi ma zai amfane ka da wani abu. Shi yasa Allah ke cewa wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhuriyan. Akwai fifiko da Allah ya fifiko al'umma na zahiri, amma kuma don sashen su zama suna amfanan sashi. Duk wani dan adam a duniya kana tafiyar da shi sai wani ya samu matsala. Haka Allah Ubangiji ya rayuwa. Wani lokacin direban ka wallahi in ka rasa shi sai ka rasa direba kuma irinsa a duniya. Kuma da kana kallon sa wani bita can, in za a kira shi a matsawa ya rugo a guje, yanzu ka rasa shi baka da irinsa. Sai ka zo ka samu direban da sai ya je ya yi kwal idansa ya yi ja, sai ya zo ya ce wa ya oga mu je. To kaga an samu matsala, kuma da kana da wanda ya fi wannan. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa waɗannan mutane suke cewa ma naraka taba aka illal ladina hum araziluna, ba ma ganin mutane suna banka face waɗanda kuma makaskantan mu ne su. Wannan shine tunanin su, tunda makaskantan ne suke bin sa, da haka su suna kallon ba su cancanta su manyan su bi shi ba. Amma sun yi kuskure. Waɗanda suka bi annabin Allah su ne maɗaukaka a wurin Allah. Wanda yake kan gaskiya shine maɗaukaki. Allah ya ce ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallah atqakum. Mafi karamci a cikin ku a wurin Allah shine mai tsoron Allah kawai. Wanda yafi kowa takawa shine mafi karamci a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Da haka waɗannan al'umma su kuma da suka bi Annabi Nuhu su ne madaukakan.
Amma su sun kasa fahimta, sai suke kallon kawai shi ya za a fi bi shi, batun waɗanda suke tare da shi wasu kawai wasu irin mutane ne makaskanta, leburori, kaza kaza, marasa ilimi, marasa daraja, ba 'yan sarauta ba ne, ba 'yan kaza ba ne. Wannan shine tunaninsu. Suka kira su ma badiyar ra'ayi, suka ce waɗannan ra'ayinsu ma irin sabo ne, ba su da tunani nasu na kansu sai abin da ka ɗora su a kai. Shikenan, da haka suna kallon kawai waɗannan ba irinsu ba ne da suka waye suke da hankali, waɗannan su kuma ra'ayinsu kawai ba su da wani ra'ayi sai ra'ayin da ka ɗora musu, shi yasa suka bi ka. Cewa ra'ayinsu kawai wani irin sabon ra'ayi ne da kai ne kake ɗora su a kai, shi yasa suka bi ka. Mu kuma muna da namu ra'ayin, da haka ba mu binka. Wannan shine tunaninsu. Bayan wannan sai suka ce wa ma nara lakum alaina min fadlin, da haka ba ma ganin kuna da wani fifiko ku a kanmu don kun ba annabi Nuhu alaihi salatu wasalam. Tunda kun yi imani mai kuka ni? Da haka kun san akwai matsala. Abin da suke kallo, tunda kun yi imani to me fifikon, me muka gani a tare da ku? An taɓa samun irin wannan. Wani mutum, akwai malamin islamiyya, sai ya daki yarsa ko ɗansa ne ya daka, sai yar take kuka, irin ɗan fa dukan da ake ɗan yara irin fas ɗin nan, sai ɗan ya fara kuka. Mai gidan ya zo yana bala'i, ya ce akan me zaka zo kana dukan yara na? Saboda kawai karatun Qur'ani? Da kai karatun Qur'anin kai ne ka samu? An gane me nake nufi? Da kai karatun Qur'anin me ka samu kai? To wannan ita ce daidai maganar wa ma nara lakum alaina min fadlin, da kuka yi imani da annabi Nuhu din, mu ba mu ga wani fifiko da kuka ƙara a kanmu ba, kuna nan a matalautanku, to ya za mu bi ku? Wannan shine tunanin naku. Suka ce kai bal nazunnukum kazibin, kai muna ma zaton ku nan wallahi maƙaryata ne, kawai duk abin da kuka faɗa ƙarya kuke yi. To wannan kalmar ta fi wa annabawan Allah muni. Ka dubi annabin Allah ka ce ƙarya yake. Ba annabawan Allah ba, dan Allah ku dubi iyayenmu ku kalle su ku ce ƙarya suke, ya za su ji a zuciyarsu? Iyayenmu na yanzu ku ce da shi ƙarya yake yi, ya kuke tunanin zai ji? To balle kuma yadda iyayen da ake da shi a da, balle annabawan Allah. Allah ya aiko shi bai taɓa ƙarya ko so ɗaya a rayuwarsa ba, ka ce ƙarya yake yi. Shi yasa magana tana da ciwo a wurin. Shi yasa babu abin da yake wa annabawan Allah tabaraka wa ta'ala ciwo irin ɗan adam ya dubi annabin Allah ya ce wannan annabin Allah abin da ya faɗa ƙarya ne. To kuga idan kuka kalla a dunkule, annabi Nuhu alaihi salatu wasalam ya zo gurin jama'arsa, ya yi musu wa'azi, sun yi raddin wa'azin da annabi Nuhu ya kan wasu dalilai waɗanda yake dukkanin dalilan ba dalilai ba ne masu ƙarfi. Dalili na farko, suna kallon annabin Allah ai mutum ne, ba aljani ba ne, ba kuma mala'ika ba ne. Na biyu, suna kallon waɗanda suke bin sa mutane ne kaskantattu. Na uku, suna kallon bayan sun yi imani ba su ga wani abu na zahiri wanda su suka fi su a kai ba. Da haka wannan ne yasa suke zaton ma abin da suke a kansa ƙarya ne. Wa iyadu billah. Allah Ubangiji ya sa mu gane. A nan za mu dakata insha Allah tabaraka wa ta'ala. Idan Allah maɗaukakin ya kai mu gobe, za mu ci gaba da bayani akan ansa wacce shi kuma annabi Nuhu alaihi salatu wasalam ya ba wa 'yannan mutanen, don mu ma mu san wani irin jawabi za mu rinka yi wa al'umma idan sun kasa fahimtar. Allah Ubangiji ya sa mu gane. Amin, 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 amin.
Wani ce assalamu alaikum. Ya ce malam, wanda mutum zai yi bayan sallar asuba har rana ta fito a yi nafila raka'a biyu, in alwalar babu shi ya karye ko ya ɓaci malam, yaya ladar wannan mutum yake?
Yana nan da ladansa, babu komai insha Allah. Ba abin da zai taɓa masa lada don alwalarsa ta kare.
Wannan ce assalamu tambayar shi ne ce da Allah malam, ina neman bayani fa'ida akan zikiri.
Ai azkar ita ce muka yi, ko yanzu ma abin da muka yi zikiri ne. Idan muka ce da ku zikiri shine ambatan Allah Tabaraka wa ta'ala. Mafiya akasarin azkar din manzon Allah ya karantar da mu su. Akwai azkar da mutum zai yi bayan salloli, za ka yi tasbihi, za ka yi tahmidi, za ka yi takbiri, Za kuma ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu zuwa ƙarshe. Kan nan kuma akwai addu'o'i da kake ma bayan sallah, akwai wanda kake a cikin sallah, dukkanin su du'a'i ne na ibada. Misali kamar Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram, sauran abubuwa. Kan nan kuma akwai wato ainihin azkar da ake so mutum ya rinka yi. Manzala ce duk mutumin da ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir so 100 a rana, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wanda ya kai shi yawan aiki a wannan ranar sai wanda yayi wanda ya fana shi. To duk waɗannan abubuwa ne na fa'ida na ambatan Allah. Sai dai kuma ku fahimta, idan kana azkar kada ka manta sai ka san me kake faɗa, ba waƙa ake yi ba. Daga lokacin da ka zo ka ce subhanallahi, sai ka ji a ranka lalle Allah ya tsarkaka. Da haka ba za ka dinka faɗa ba ne kawai subhanallahi subhanallahi, a'a, kana subhanallahi kana halarto da girman Ubangiji. Manzalla ya umarce mu da yawan faɗin subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, ya ce waɗannan suna cika mizanin mutum. Idan bayan sallah ne an maka iyaka ko kai 11 kowanne ko kuma kai 33 uku kamar inda ya tabbata cikin nasi. Duk waɗannan abubuwa ne da ya kamata mutum yi. Amma dai wannan ita ce shirkan nan ga yawan karatun Alkur'ani, shi ma zikiri ne. An ce ala bi zikirin lahi tatma'innul qulub, wato da zikirin Allah zukata suke samun nutsuwa. Shi yasa yawan karatun Qur'ani shi ma na ɗaukaka mutum a wurin Allah tabaraka wa ta'ala, kuma ɗan adam yana samun biyan buƙatarsa ta rayuwa. To da aka sai a yawaita karatun Alkur'ani in aka samu bigire mai kyau, ba wai kuma ka zo cikin kasuwa ba ka fara mutane karatun Qur'ani. Domin Allah yake cewa idan ana karatun Qur'ani fastami'u lahu wa ansitu, kuma ka shiga kasuwa wanda ɗabi'a ta kasuwa ba so ake ai shiru ba, ka zo ka fara karatun Qur'ani ka hana mutane magana a kasuwa, kaga kai kuma ka cutar da su. To kenan ka samu wani guri bugire ka yi wani irin karatu wanda aka ce wa zkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khufiya wa dunal jahri min alqawli bil guduwi wal asali wala takun min al gafilina. Sai ka yi shi a cikin zuciyarka, ka yi shi da tadarru'i da kankan da kai ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Kada ka bayyana maganganu, kada kuma ka dinga boyewa. Ka zo ka samu tsakan tsakiya ta inda za ka yi ba tare da ka kuntata mutane ba. Ko a cikin masallaci kake yi, ka ji kana karatun Qur'ani ko wasu azka inda ba za ka ji ka kuntata wani dan adam a duniya ba. Da haka waɗannan abubuwan ana buƙatar sa. Malamai suna cewa la yazalu lisanaka rataban bi zikrillahi, ya zama kullun harshenka bai zama bai kullun dan yake da zikirin Allah. Bayan wannan akwai wasu azkar waɗanda yake mahaduda wanda aka yi maka su, kada ka manta su. Idan zaka shiga ban ɗaki akwai zikiri, in zaka fito daga cikin gida akwai, in zaka shiga cikin gidanka akwai, in kana kan tafiya ka hau tudu za ka yi kabbara, in ka gangaro za ka yi tasbihi, kafin ka fita da gida ka zo ka ce bismillahi tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah, a'udhu billahi an azilla aw udhilla aw azilla aw udhilla aw azlima aw uzlama aw ajhala aw yujhala alayya. Wa'annan kana yi. Ga kuma wani zikiri wanda ka yi shi guda ɗaya ma ya ishe ka ma a ranar gaba ɗaya. A'udhu bi kalimatillahi tamatin lati la yujawizuhunna barran wala fajiran min sharri ma khalaqa wa bara'a wa zara'a wa min sharri ma yanzilu minas sama wa min sharri ma yaruju fiha wa min sharri ma zara'a fil ardi wa min sharri ma yakhruju minha wa min sharri fitanil layli wan nahari wa min sharri kulli tariqin illa tariqan yadruku bi khairin ya Rahman. Idan kai wannan zikirin a rana ba abin da zai same ka a rana, kafi ƙarfin mutum ko waye shi ko aljan. Wannan karantarwar manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallama. Ka zauna a wani guri baka gane gurin ba, ka ce a'udhu bi kalimatin lahi tamma min sharri ma khalaqa so uku, in ma da kunami ko sauran ba su cece ka ba. An gane me nake nufi? Duk rana da yamma subhana bismillahi alladhi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi fis samai samiul alim. Kayi da yamma so uku, kayi da safe so uku, manzala ke cewa ba abin da zai cutar da kai a wannan ranar. Kenan zikirin bayan roman abin da zaka samu ga kuma lada ga kariya. Wa'annan dukkanin suna daga cikin azkar waɗanda manzon Allah sai mai ya karantar. Allah Ubangiji ya mana jagoranci.
Ina ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ce malam yana da tambaya, yana azumi ne sai mazi ya fito masa.
Me?
Mazi yana kallo.
Duk da azumin?
Duk da azumi.
To kuma yake tambaya ta?
Sai menene hukuncin
Ah, kai da Allah koma wannan nan. Ya je ya nemi dai inda yake azumi da, amma ka zo ka ce mazi ya fito ma kuma ka ɗauko abin kallo kana kallo a azumin? Ina ganin fa kuma san me ake kira azumi ba. Azumi fa aka ce.
Malamai, in fa azumi ya fito fa, za ka zama fully spiritual ne fa. Kun gane mai gani spiritual? Haka za ka zama. Amma da azumi ka haka ɗauko abin kallo kai ka fitar da mazi, to zunubin da ka aikata kai ha guda nawa ne? Idan haka kawai ne abu ya taglibi ya rinjaye ka, to daban. Amma ka ɗauko abin kallo ka fitar da mazi kuma ka tambaye ni, ina nake da ansa? Ni ban da ansa. In kuna da ansa kuma ku bashi gaskiya. Amma ni ban da ansa.
Daura mai kafara.
A'a, gaskiya. Amma wallahi tallahi ka daina. Dan ni yanzu ba zan iya ce da kai kaya haramun ko baka yar ansa ce ban da ita. Tsakani da Allah, da azumin mun fa ɗauki azumi wasa, ba fa wasa ba ne ba. Azumi fa ba fa wai kawai abinci ne aka ce kar ka ci ba ko abin sha ba. A azumi tsayawa za ka yi ka zama mutumin kirki, aƙalla daga ketowar alfijir zuwa faɗuwar mai rana ka zama mutumin kirki aka ce. Duk wani abin da ka san haramun ne ka guje shi. Manzala ke cewa mallan yadda a ƙaunar zu wal jahalu wal amalu bihi falaysa lillahi hajatan fi an yada ta'amuhu wa sharaba. Yace wanda bai bar wato ƙarya ba da jahilci da yin aiki da jahilci, Allah bai da buƙata dan ya bar abincinsa da abin shansa. To kai kuma ka ɗauko kalle kalle kana kallo har kayan mazi kuma kana tambaya ta ni. Ban sani sani yi tambaya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shi malam tambayar sa nan shi ne dala, menene hukuncin zihari? Zihari.
Wato zihari shine mutum ya dubi matarsa ya ce anti alayya ka zahari ummi, wanda bari in faɗe shi da Hausa, in na sadu da ke kamar na sadu da matata ne, kamar na sadu da mahaifiyata ne. Wannan shine a Hausa, ka ce in ka sadu da matarka kamar ka sadu da mahaifiyarka. To wannan kalmar na farko dai ƙarya kake, haka Allah ya faɗa. Domin abin da ka faɗa munkarin ne min alƙawli ne wa zura, ƙarya kake yi, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ba ni na faɗa ba, Allah ne ce ƙarya kake yi. Dan matarka ce? Allah ce ma hunna ummahatuhum in ummahatuhum illa allai ne waladnahum. Mahaifanku da suka haife ku ita ce dai wannan da ta tsugunna ta haife ka, ita ce mahaifiyar. Wannan kuma ƙarya kai. Amma idan mutum ya yi zahari kuma yanzu sai ya gano ashe bai da wayo ko ya yi kuskure, to yana nema ya yi kome akan abin da ya yi. Sai aka ce fata hayu raƙaba, zai yanta baiwa min qabali ayyata masa, kafin ya zo ya sadu da matar. Faman lam yajid, in baka samu baiwa ba, to fa siyamu shaharaini mutataba'aini, shi ma min qabali ayyata masa, sai ka azumin wata 2 a jere kafin ka sadu da matar. Allah ya ɗora maka wannan. Faman lam yastadi, idan kuma yin azumin ya gagare ka, to fa id'amu 60 miskina, to zaka ci da miskine guda nawa? 60, wanda zaka zo ka raba masa abinci su ci su koshi.
A rana guda kenan za ka ciyar da su?
Na?
A rana ɗaya za ka ciyar?
A rana ɗaya zaka ci da su, ka nemi miskine guda 60, kuma sai ka nemo miskine 60. In ka samu miskini guda ɗaya ka bashi ba ta yi ba, sai ka nemo 60 ɗin. Ka tabbatar kuma miskini ne, sai ka tattaro su mutum 60, ka je ka ba wancan, ka ba wancan, kafin a ce ka warware. Wannan shine abin da muke faɗa na zahari. Amma dai a guji waɗannan kalmomin. Shi musulmi bambancin su da wanda ba musulmi ba shine bakinmu yana da ƙaidi. Ba kwa kallo, kun san da mai mutum yake rabuwa da matarsa? Na sake ki ne fa. Amma wani sai ya gama rayuwarsa na duniya bai taɓa furta wannan kalmar ba, saboda muna da control na bakinmu. Kawai na sake ki, amma ka kasa faɗa. Wata mamacin ta shaƙe ka, ta jijjiga ka, ta ce idan ka haihu ta daki ƙirjinka, inda jini aka haife ka kai ba ɗan zina ba ne, sake ni. To idan kana da hankali da wayo sai ka ce ba za a sake ki ba. Idan wawa ne kai kamar ita, sai ka ce ka sake ta. To haka shi mutum mai hankali da wayo sai ya kalle ta ya bushe dariya ya ce ba zan sake ki ba. Wani bawan Allah da wata mata ta sa shi a gaba ta shaƙe shi, ta ce ya sake ta. Da ya ji haushe shi da aka ta ki faɗi duk abin da yake so a duniya a yi miki yau. Ta ce abin da nake so a duniya shine ka sakan. Sai ce Allah gafara can, wannan ba zan iya ba, ki faɗi wanda zan iya. To wannan shine ake so, shine ka cika mutum kai. Eh, ba wai ka zo kana ta wani huci ba, ka ji fa abin da ta yi min. A'a, ai kai namiji ne, kai namiji. Allah ya sa mu gani.
To mana wannan yanayin namu, idan za a ciyar da miskinai, wani irin Wani irin abinci ce fa ne za a musu na ciyar da
Wane?
Ban ji ba.
A ciyarwar da za a yi.
Za a ba da mudun abinci ne sosai, shine ake bayarwa. Kamar ka ba da mudun nabi na shinkafa ga kowane miskini, wannan shine abin da ake bayarwa. Ita ce abin da yake a da na ciyarwa ɗin, sai a ba da mudun nabi na shinkafa. Mu kuma ai ka san ba shi muke dafa a zalla ba, kaga ya kamata a dan hada masa dan spices yawwa, da kuɗin da zai dan abin nan da dan abin nan da dan manja da abin nan duk a hada, babu komai. Ita shari'a tana son haka. Allah ya sa mu gane.
Tana ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ce may Allah continue to guide you, malam. Ya ce malam, bashi ake bi na mai yawa, ina neman addu'a Allah ya biya mun bashi.
Insha Allah Allah zai biya maka.
Ya ce a taimaka min da addu'a, sannan addu'a na biyan bashi, sannan a sa ni a cikin addu'a.
Babu komai. Manzon Allah sama yake faɗa wani hadisi ke cewa man akaza amwalan nas yuridu ada'aha adda Allahu anhu, wa man akaza ha yuridu itlafaha atlafahu Allah. Duk mutumin da ya karɓi bashin mutane da niyyar ya biya, Allah zai biya masa. Allah zai hore ma yanda zaka biya in dai kana da wannan niyyar, in ji manzon Allah. Wa man akaza ha yuridu itlafaha, wanda kuma ya karɓi bashin dama baya son ya biya ne, Allah yake cewa atlafahu Allah, shi kuma Allah sai ya bata shi. Da haka wanda yake cewa kana da damar biyan bashin, dama ka karɓa ne don ka cutar da shi, to kai kuma Allah zai lalata ka. Amma in ka karɓi dukiyar mutane da niyyar biya, Allah zai biya maka. Allah ya sa mu gane.
Tambayar na ƙarshe shine ya ce ya ake tsarki bayan fitsari, purification after urine. Can I use tissue paper and water or just water is enough?
Babu laifi mutum ya amfani da tissue paper ya goge inda wannan abin yake, ko kuma dutse da hoge idan mutum ya samu zai yi amfani da shi, wuturi ne, zai yi guda uku. In guda uku bai goge gurin ba, to sai ya yi biyar. In biyar bai goge ba, sai ya yi bakwai. Haka zai ta yi har sai ya tabbatar an sami inƙa'il mahalli. Shi wannan istijmari ba ana yin shi ba ne saboda akwai ruwa ko babu ruwa. Ana iya amfani da istijmarin shi a karan kansa ko da ko ga ruwa ana kallo. Shi ba irin taimama ba ne. Taimama ne za ka yi shi ne kawai in aka nemi ruwa aka rasa, ko kuma ba za a iya amfani da shi ba. Amma shi wannan istijmari ko istinja'i, shi dan adam zai iya amfani da dutse ko da kuwa yana da me ruwa. Kan nan idan kuma abin da ya fi aula kuma in ka samu ruwa, to sai a yi amfani da shi, domin zamanin manzo Allah ruwan yana ya fi wahala. Mu kuma yanzu nan gurin hogen ya fi wahala, ruwan ya fi zama wato ainihin abundance akan abin da yake ma duwatsun da hogen. Da haka sai mutum ya samu ruwa sai ya wanke. Idan mutum ba haya, ya fara wanke gabansa kafin ya wanke mai duburarsa. Kan nan malamai suka ce ba za ka zo ka wanke duburarka kwabal ba, a'a, ka ɗan samu wani tissue paper ka fara goge duburarka, ya zama wannan ba hayan ya fita. Kan nan kuma sai ka sanya ruwa ka wanke. Ba wai ka zo ka sa hannunka akan duburarka ka zo ka haɗa hadda ba hayan ba. An gane? Na kuma san da yawa daga cikin ba masallatan da muke da shi ba mu da waɗannan tissue mai papers da aka ajiye a ciki, wanda yake nima wannan karatun nima ƙara mun karatu. Insha Allah za mu sa a cikin masallaci mu ma duk irin toilet mu amma a ci tsoron Allah kada a sace mana. An gane me nake nufi? Ni dai abin da zan faɗa kenan, dan Allah kada a sace, dan Allah. Allah mana jagoranci. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.